الله لا يحب من كان مختالا فخورا. الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل ويكتمون ما آتاهم الله من فضله وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم فصل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. Yan uwa musulmin unguwan Zaria ko a nan Maraɗi, jihar Maraɗi, jamhuriyar Niger. Yan uwa musulmi da suka hallara a wannan ƙofar gida mai albarka, unguwar Marigayi, shugabanninmu da suke high table, musamman a Sheikh Attahiru Yahaya da uban alaramomi da doctors da muke da su daga nan Maraɗi, shugaban majalisar malamai da tijawanmu da suke zaune a high table, abokaninmu na da'awa da muka zo daga Kebbi State, Nigeria, a Sheikh Ahmad Muhammad Koko, a Dr. Imam Suleiman Bawa. Yau ga 'yan sayi da yawa nan da 'yan makarantar ku ne, hadda shi ma wannan sakatare ɗan sayi ne, hafidin Alƙur'ani, Ustaz Husaini Abubakar Giro, Sheikh Alarama Honorable, sauran tawagamu maza da mata, muna gaishe ku da gaisuwar Islama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Abu na farko, ina farawa da gabatar da ta'aziyya ga kaina da kuma 'yan uwa musulmi a Maraɗi da Nijar ga baki ɗaya, musamman 'yan uwa, abokan arziki, dangi da zuri'a da iyali, na rasuwan mai girma yayanmu kuma ubanmu Alhaji Usman Mai Zabura ko. Bayan rasuwar shi kuma na ji labarin rasuwa Alhaji Ali Bello ko Ila Bello, ai kusan ƙofar gidan shi ne ma ko. Allah ya mishi gafara. Na uku akwai Ustad Usman Katsina, wanda Zakiya, Allah shi mishi gafara. Sannan ga direban mu Alhaji Sanusi, direban Alhaji Sabi'u Kalla, da dukkan musulmin da ba iya kawo sunayensu ba.
Muna roƙonka ya Allah, saboda girman Alƙur'ani da rahamaka, Allah ka yi musu rahama.
Amin.
Allah ka gafarta masu, Allah ya ji kansu, Allah ya sanya ya kaburburansu, Allah ka ba zuri'ansu haƙuri ka kuma yi musu albarka. Mu kuma Allah ya ba mu cikawa da imani. Abu na biyu shine makasudin wannan gayyata, shine ɗanmu Alhaji Umaru Mai Canji, wanda an fi sanin shi da Umar Abubakar Mai Kanwa yawa, amma akwai wani suna ɗayan, Gago. Allah sarki, Allah ya bashi jika, ɗan shi Ustad Umar ya haihon mishi jika mai suna Sabi'u Ƙarami. Amma dai kun wahal da yarinyar nan, kun sa mata sunan babanta, muga ranar tiƙa te kuma yanzu. Allah shi ma abin da aka haifa albarka, Allah ya raye shi kan sunna, Allah shi ba uwan lahiya, Allah ya ba shi ƙur'ani kuma ya ɗaukaka mu ga baki ɗaya. Wani abu da nake ta tunani tun ɗazu shine shi wannan dattijo Alhaji Abubakar Mai Kanwa, abokin auren shi ya rasu, Allah shi mishi gafara. Su uku suka yi haɗin gwiwa suka tada Alhaji Audu Mai Hula, shi ma ya rasu, Allah shi mishi gafara. Ya je Argungu ya ɗauko ni muka zo nan Maraɗi, shi ne shiga na Maraɗi da sunan wa'azi na farko. Yau ga ɗana ya hau mimbari yana wa'azi, shi kuma ga ɗan shi ya gayyato ni wa'azi. In kuka yi lissafi zai zama shekara 35 zuwa 36. Sauran waɗanda ma suka yi mana masauki lokacin duk sun rasu. Shi kuma wannan dattijo muna kira ne ɗan Zakiya, saboda tarihin yana da yawa. Ko da suka zo da ni babu alaman gemi, babu alaman a ce geme ma ya fito balle ya hurhura. Domin ko da ne musu walima, gaskiya a lokacin nan ana cikin kurciya ma, don nima ban wuce shekara 30 da wani abu ba lokacin. Shi kuma dattijon nan yanzu gashi bana shekara ta 86. Allah ka ba mu cikawa da imani. Kun saurari malaman Maraɗi da baƙinmu, sai dai mu ba da haƙuri tun da wuri muka taso. Mota ɗaya daga cikin motocinmu ne ta yi faci, wurin facin ya zama lalura, shi ya sa muka makara. Ba ɗabi'anmu ba ne an gayyace mu mu yi wani aiki, abinda muke so idan mun yi la'asar nan ko mu yi magariba sai mun huta sannan mu fito. Amma tun da haka Allah ya so, gaskiyar magana ni kaina ban san haka suka shiryo darussan nan ba, kamar yaƙi ko wani malami ya hau sai kai tsammanin ko a bar shi shi kaɗai. Duk da haka muna muku addu'a, Allah ya saka muku da mafificin alkhairi, kuma mun gode da karantar da mu da kuka yi. Da kamar yadda aka faɗa, ni ma ba wani dogon lokaci zan ɗauka ba. Tafiya ce da muka yi a gurguje saboda alhazanmu yanzu haka suna kam na alhazai.
Ana tsammanin jirgi ya tashi Juma'a, kuma ga ɗabi'a dai ni ne ya kamata in jagoranci jirgin farko. To amma muhimmancin wannan walima, saboda Alhaji Sabi'u Kalla da su Malam Tahiru Yahaya suka haɗa ni da shi, mutum ne wanda yake ya yi mini karanci, ya yi ma iyalina. ‘Ya'yana biyu suka zauna gidan shi, kowane ya yi digiri, shi ke ɗaukan nauyin shi. Abdulmanan ga shi nan tsaye yana rikodin, shi ma nan ya gama digiri ɗin shi computer science. Akwai diyata kuma da ta zo nan ta yi doktorin na asibiti, Asma'u, kuma duk gidan shi suka. Akwai nauyi kuma ga rasuwa iri-iri. Muna roƙon Allah sanya albarka ga abin da a sanadin zuwan wannan tafiya shine haihuwar wannan jariri. Ina so zuwa abin da ya rage minti 10, Malam Tahiru sai a ɗan tuna mini don in ɗan yi tsokaci game da haihuwa ko da cikin minti 10. Amma kafin nan ina so in ja hankalin kaina kuma in ja hankalin 'yan uwana musulmi. Ku sani fa yanzu muna cikin wani lokaci wanda shaiɗan ya fi kowane lokaci samun dama ya ɓata mana imaninmu, daga cewa ya halakar da mu, ya halaka mu, ya halaka mana iyali, ya halaka mana ‘ya'ya. Saboda abubuwan shiga wuta yanzu sun yawa, ba sai ka fito waje ba, a cikin gidanka ma ga talabijin nan, in ba ku da talabijin akwai handset, za ku ga halaka kuma ku halaka. Dole kowa shi taka tsantsan da shirin shedan. Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana cewa ya ayyuhal ladina amanu, ko kuma yana cewa inna shaytana lakum
إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا.
Saboda me?
إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير.
Subhanahu wa ta'ala yana sake jaddada muku, kuna ta karantawa a cikin Qur'ani tun ranar tonon asiri bata zo ba. A tunatar da ku, a sake tunatar da ku, inna shaitana lakum aduwwun, lalle shaiɗan game da ku wallahi maƙiyinku ne. Da ya ce lakum, abin da yake nufi ku musulmai, mazanku da matanku da yaranku, ba yana nufin lakum gare ku ku mutane gaba ɗaya ba, yana nufin ku musulmi, ku sani shaiɗan maƙiyinku ne. Fattakhiduhu aduwa, kuma ku ɗauki matakin karanta mishi ƙiyayya, yanda bai ƙaunanku, to kuma duk abin da yake so ya zama na ba ku ƙauna duk abin da shaiɗan ke ƙauna. Saboda cikin ɗabi'un shaiɗan da halayyarsa, innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'i. Dare da rana hidiman shaiɗan shi yana kiran rundunarsa ne, jama'a tai, don su zama daga cikin waɗanda za a ƙona su tare. Kullum shaiɗan sai ya yi mitin da rundunar shi su 70. Haka sunna ta tabbatar, dai mitin da su 70, ya tambaye su, kaiwa ka halaka? Kowane shi faɗi irin wanda ya halaka da imanin shi a yau. Ni na halaka wani, wani ya ba shi labari ya halakar da malami, wani ya halakar da mai iko, wani ya halaka mace, wani ya halaka mata aure, wani bazaura, wata budurwa, wani namiji, wani haka da. Wasu sun halaka saboda kisan kai, wasu saboda zina, wasu saboda luwaɗi, wasu saboda cin riba, wasu saboda abubuwa daban-daban, hanyoyin halaka.
Kowane sai ya jinjina mishi har ya ba da certificate ga wanda ya fi yin ƙoƙari, wanda ya fi halakar da mutane daga cikin al'umma. Babban haɗari shine sheɗan, babu wanda bayan sheɗan babba wanga da kaji ana magana cikin ƙur'ani, sheɗanun yawa gare su. Domin Suratul Qaf Allah yana cewa wa qala qarinuhu rabbana
وقال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد.
walakin Wa qala qarinuhu, sai qarinin mutum, ko namiji ne ko mace, kowa na da qarini. An tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam menene qarini, sai ce shedan. Ya nuna shedan yanda yawan mutane yake a duniya, haka yawan shedanu suke a duniya. Kowane mutum yana da shedan a taci da aka haɗa su tare da shi, ko ka rinjaye shi ko shi rinjaye ka, ko kada kai malami ne. Shi yasa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta masahabbai wannan aya, ya yi musu bayani game da ita, sai ce da su kowanne daga cikin banu Adam yana da shedan. Sai wani sahabi ya ce da shi, hatta anta ya Rasulallah, hadda kai matsayinka na annabin Allah kana da shedan? Qala hatta ana. Ya ce wallahi hadda ni ina da shedan, sai dai bugun harko ni kira shi ga musulunci, fa aslama, sai ya musulunta. Tun da ya musulunta, bayan abin da ya dace babu abin da yake nuna mini. Amma ni shedan nawa babu shaida ya musulunta, shedan ɗinka babu shaida ya musulunta, shedan ɗin da ke tare da ke babu shaida ya musulunta. Don haka kowa sai shi kokuwa kada shedan ya kada shi. Tunda Allah ya gaya maka, hadisi ya tabbata, shedan na nan tare da kai, yana ingiza ka, yana so sai ya halakar da imaninka don kashi shiga wuta shi kaɗai. Subhanallah. Don haka tunda Allah ya bamu wannan sanarwa, kuma shedan zai zo gaban Allah sai ya ce ma Allah, rabbana, ya Ubangijinmu, ma a taghaituhu, ba ni na kangarar da shi ba, ba ni na nasa shi zuciyan shi ta ƙeƙeshe, addini bai dame shi ba, ya Allah ba ni ne ba. Ya zo shi ya raki, sai Ubangiji sai shi kuma ya ce kai ne, in ba don kai ba ya za a yi in halaka? Yana ce ma Ubangiji, wannan da ka gan shi, walakin kana fi dalalin ba'i, shi dai halayya shi da maganganun shi da ayyukan shi, wurin hirar shi, wurin sana'an shi, dukkan aikin shi babu Allah ciki, babu abin da ya sanya gaba sai al'amari na shedanci da shedan.
كان في بعيد.
Sai shi kuma mutumin don ya samu sauƙi sai ya ce a'a, ni ba ni ba ne. Ƙala, sai Allah ya ce da su,
قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد.
Sai Allah ya ce da su, la taqtasimu ladayya, kada ku yi husuma a gabana, ku yi gaddama, kowa ya shiru. Wa qad qaddamtu ilaykum bil wa'id, na riga na yi alƙawalin narkon azaba ga duk wanda ya ɓaci da wanda ya ɓadda shi. Wallahi ko malami ya ɗora ka ga hanya, ya zama na hanyar nan ba ta da kyau, to da kai da malamin duka za a haɗa kori ɗaya. Allah bai cewa ai malami ya faɗi, Don haka in malami ya zo zai yi wa'azi, ko malami ya kire ka zai maka nasiha ko zai maka fatawa, ya faɗa maka madogarar shi, a ina ya gani, don ka san ba ra'ayin shi ka bi ba, ya kawo maka aya, ya kawo maka hadis, ya faɗa maka aikin magabata. Alhamdulillah, ka kuɓuta in ka dogara da dalilin da ya kawo. Ba wai ɗai husuma ɗai ce maka kai kaza shiru, ya gaya maka inda shari'a ta zo da wannan, don ka san kana yin abinka bisa hujja. Shi yasa tun da ake fara karatun nan, duk wanda ya tashi magana sai dai ya ce da ku ƙala Allahu, ya ce ƙala Rasulullah, ko ya kawo maka wani baiti na magabata ko wani asaru don ya gaya maka ba ra'ayin shi ba ne. Musamman ya musulmi, lokacin da wani saɓani ya shiga tsakaninka da ɗan uwanka, you should be careful, kai taka tsantsan. Shi sa Alƙur'ani yake cewa wa qul li ibadi yaqulu allati hiya ahsan.
وقل لعبادي يقولوا التي هي أحسن إن الشيطان ينزغ بينهم إن الشيطان كان للإنسان عدوا مبينا.
Wa qul li ibadi, ka gaya ma bayina, kore ya ɓaci, yaqulu allati hiya ahsan, su faɗi maganar da tafi kyau. Ko da magana tana da kyau, ka faɗi wadda ta hita kyau, musamman lokacin ɓacin rai. Ka faɗi magana mafi kyau, saboda inna shaitana yanzagu bainahum, shaiɗan ɓatawa yake tsakanin al'umma. Da kai da mai ɗakinka rai ya ɓaci, ya haƙuri. Tun kafin ka aure ta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya maka tana da raunin halitta. Fa in istamta'ata biha istamta'ata biha wa biha iwajin. In kana so ka zauna da mai ɗakinka har ku kai ku samu zuri'a, ku ji daɗin zama da juna, ku tuha ma junanku asiri, Annabi ya ce to ka zauna da ita, amma fa akwai karkata na raunin halitta da take da shi. Kana iya ka ce mata ta yi kaza, ta ce tau, kana hita sai ta mance. Tana da rauni. In kuma ranta ya ɓaci, in tana magana ta yi gaba, ta yi baya, ta yi na kwan gaba kwan baya, kai haƙuri. Haka Allah ya halice ta, wanda duk zai rayu da ita, Annabi ya roƙe ka kai haƙuri. Wastausu bin nisa'i hayra, ku yi al'amari da mata kamar hukuncin mai wasiya, amma da alkhairi. Ka zauna da iyalinka, ka mutunta iyalinka, ka yi haƙuri da iyalinka. In ka je tasha za ka shiga mota, wani can banza yana iya ɓata maka rai. In ka je kasuwa, wani wanda ka fi ƙarfin shi so 10 yana iya ɓata maka rai ga banza, kuma ka yi haƙuri dole. Na ko kuma gwamnati, shugabanninku su ɓata maka rai, ko kuma 'yan siyasa, ko maƙoci, kai ko da kowa bai ɓata maka rai ba, matuƙar duniya kake, sai ranka ya ɓaci, kana tsakar tahiya lahiya lau ƙafarka ta bugi duci. To daɗa magawa ke da laifi. Kai da kanka ka shuri duci a kai fata keci. Don a gwada maka ita duniya matuƙar ba aljanna aka tai aka shiga ba, to gaba ɗayanta cikin baƙin ciki za a rayu, kuma za a ji baƙan magana ko ga masoyi ko ga maƙi. Yana cikin bambancin duniya da aljanna.
Don ita kan la yasma'una fiha lagwan.
لا يسمعون فيها لغوا إلا سلاما.
Wani sai ya ce wala kidhaba.
لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا.
Subhanahu wa ta'ala ya halice mu mai haƙuri da junanmu. Iyali, ku yi haƙuri gidanku, bai kamata gidanku ɗiyanku su yi ta ganinku kuna ta cin mutunci har da dambe da kai da matarka, ta tiƙe ka, ka tiƙe ta, sai ka ce ƙato. Ku yi haƙuri da juna saboda yaranku su koyi tarbiyya. Don Allah, matsayinka na dattijo, kar ka aikata wani abun da bai da kyau gaban ɗiyanka, kaman ka sha sigari, balle ka aiki yaro ya so maka sigari, balle ka sa yaro ya same ka kana aikata mummunan abu. Kar ka ɓata gidanka, ka ci abinci na halal don ‘ya'yanka su ginu a halal, domin duk inda haramun ta gurɓata, tarbiyya dole ta lalace. Ka sa kasusuwa masu kyau na ƙur'ani gidanka, yaron ka ya tashi bai san komi ba daga islamiyya sai karatu, to za ka ji kowa ƙahi kai da wasa da yare ‘yan uwa ne, karatun nan da aka koya musu islamiyya shi da yi. Musamman Malam Umar, sai a gode ma Allah ga dattijo da rai yana maka addu'a, yana cikin ni'imar duniya. Mace tana buƙata a karantar da ita yanda za ta riƙa yaro kuma ibadanta bai lalace ba. Shi ne maluman nan suka yi wannan dogon sharhi da karatun da suka yi. So da yawa mace take goye jariri ko jaririya, sai tana cikin sallah sai shi zawo, ko shi kashi, ko shi ba haya, ko shi fitsari. Dole mace ta kiyaye tuhahinta da za ta dinga yin sallah da su, da kuma yanayin tsalkin abin nan fitsarin jarirai. Fitsarin jariri yana da sauƙi a wurin tsalki saboda bai haila. In fitsari ya taɓi zanin mace, ta ɗebo ruwa ta zuba wurin ya isa, ta yayyafa ma wurin ruwa, alhamdulillah. Amma in jaririya ce, sai an wanke wurin nan. Akwai bambanci tsakanin hukuncin fitsarin jariri da hukunci akan fitsarin jaririya. Dole sai an kiyaye akan wannan. A ɓangaren da ya shahi ɗahara, Malikiya, ko mu ce ‘yan Malikiya rahimahumullah, Imamu Malik kan shi rahimahullah, su suna ganin bai kamata in zane yana da fitsarin yaro ko ba haya a kaɗa omo a tattara tuhahin da yaro ya mafi fitsari da zawo a zuba cikin omo, ruwan omo, domin suna ganin dole duk zanin da ya shafi najasa ko wata sutura, to sai an samu ruwa waɗanda suke ɗahirun mutahhirun. Su ruwan da kansu suna da tsalki kuma suna iya tsalkakewa. Ruwan omo na da tsalki amma ba sa iya tsalkakewa. Don haka kenan sai a ɗauki ɗayan biyu, ko dai a biɗi ruwa ga kwano ko bokiti, ruwan banza, a wanke fitsarin nan, ko a wanke ba hayan nan, ko a wanke zanen nan da wani abu na jinin haila ya taɓe shi ko jinin biki. Sai in an wanke shi, sannan a samo mishi ruwa da sabulu da omo a tsaltace shi tab. Domin A dibi Faidul Gafar, mujalladi na 1, Kitabu Tahara. Misali, haila ya taɓi zanin mace, sai ta wanke da ruwan banza, amma ana ganin alamun inda jinin ya taɓa. Ba komi, ba komi, zani ya yi tsalki, an wanke shi da abu mai tsalki. Wannan alamu da aka gani na shayin jirwayin jini, sai a sa mishi omo don a fitar da shi gaba ɗaya. Haka yake wurin bahaya, haka yake wurin fitsari, wa hakaza. Mai Iziya yana cewa, idza saqata an sawbil musalli wa huwa yusalli, idza saqata an sawbil musalli najasatun, ko ina ji akwai sharaɗin wa huwa yusalli qata. Idan wani abu na najasa ya faɗo ma mai sallah wa huwa fi salati, don yayi ta'khirin fa'ili, sai ce najasatun. Idan wani abu na najasa ya faɗo ma mai sallah, sai ce qata, ya yanke sallan shi. Don haka in mace na goye da yaro bai da nakin, sai ta ji ya yi fitsari, to gaskiya dole a dakatar da sallar nan, a je a wanke inda ya taɓi fitsarin nan. In ya so, in akwai mai riƙa mata shi, sai ta ci gaba da sallanta. In kuma babu yadda za a iya wanke inda najasan ya taɓa, idan sai a cire ta ga baki ɗaya. To in zawo ya yi fa ko ba haya wa haka da. Amma malamai suka yi saɓani cewa to in cikin nakin yaro yake fa? Qala ba'dul ulama, sashen malamai suka ce ko cikin nakin yake, an sami shi ‘yan wannan mai ake ce ma nakin nan, kosh ko kosh. To amma kuma compass dai turancin Najeriya, Ingilishi ne, in ana ganewa dai shi kenan. Wasu sun ce dole sai an banye shi, an sauke shi, domin komai Iziya cewa abinda a taharatul makaniya wa huwa ma yamassuhu a ada'uhu. Dole in mutum na sallah, bakin iyaka inda gabbai ne ke taɓi na gwiwa shi da ƙafafun shi da hannuwansa da goshi, dole ya zama wannan wurin yana da tsarki. Kenan haka ma cikin suturar jiki ne ta zama tana da tsarki. Yana da kyau mace ta lura da tsarki, musamman fitsari. Fitsari haɗarin shi ya yi haɗarin ba haya. Hadisai da yawa da aka ruwaito na azaba kabari ta tafi ne akan wanda bai kuɓuta daga tsalki na fitsari. Inda mutum zai yi fitsari, dole ya kiyaye kada ya tashi da wani sashe ga jikin shi, ko a tsaye ko a zaune ko a duƙe, dole mutum shi kiyaye. Shi yasa malamai sun kyamaci wanka a inda ake yin fitsari, saboda gudun kada a ɗago da shi a jiki. Ala halin, yana daga cikin doka wadda aka samu uwaye shine furta mugun lafazi ga ɗan da kunka haifa. Nassin Ƙur'ani yake cewa wa yad'u al-insanu bi sharri du'a'ahu.
ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا.
Saboda haka dole da musamman ku mata ku iya bakinku a inda ranku ya ɓaci game da ‘ya'yanku. Addu'anku na da ƙarfi a wurin Allah. Wata ma sai ta ce Allah ya tsine ma, ko Allah ya ɗebe ma, ko la'ananne, duka wa'annan kalmomi, ko shegen gora, ko kotogo mara albarka. Subhanallah, mafi yawan yare da kuke gani suna shaye-shaye yanzu, Da yawa sun rasa addu'o'in alkhairi ga uwayensu. Dukkan matan Larabawa da suke Saudiya, Balaraba in ɗanta ya ɓata mata rai sai dai ta ce hada kalla, shafa kalla, hayya kalla, salli ala nabi. Amma mu kan kotogo shege. Wallahi wasu mata ma suke koya ma ɗiyansu mugun zagi, da kaji yaro na cewa ɗan shegiya, to uwar shi ce. Ni wannan zagi ko cikin zagi ni mamaki yake bani. Dole ne ku guji aikata miyagun ayyuka cikin gidajenku don kar tarbiyyar ɗiyanku ta lalace. Talabijin, ku san wani irin hoto za ku gwadi, wace tasha za ku kama, yaran nan da kuke ganin su. Kuma ku guji ta'ammali da iyalinku wurin kwanciya a kusa ga ɗiyanku, ko da jariri ne yau aka aihe shi, bai san komi ba. Mai Izziya ya tsawace ka, ya karhanta ma ka kwanta da matarka ko da jaririn nan bacci yake yi kusa gare shi. Da yawa fa yara da kuke gani suna fara biɗan mata tun suna yara, mazansu da matansu, wallahi uwayensu sun haga ne suna yi, bari su yi koyi da su, ba su san me aka ji ba. Daga nan sai yaro shi fara kama ‘yan yarinya ‘yan ƙarama, da nan sai lalacewa. Shi yasa Ƙur'ani ya sa dokoki ga ɗiyan maƙota, ba ɗiyan maƙota kaɗai ba, ɗiyan kama. An sa lokutan nan uku, ba ni suna Suratun Nur.
يا أيها الذين آمنوا ليستأذن.
Daidai kake ma. Liyasta'azinkum alladhina malakat.
يا أيها الذين آمنوا ليستأذنكم الذين ملكت أيمانكم والذين لم يبلغوا الحلم منكم ثلاث مرات من بعد صلاة الفجر وحين تضع
من بعد صلاة الفجر ko min
من قبل صلاة الفجر وحين تضعون ثيابكم من الظهيرة ومن بعد صلاة العشاء طوافون عليكم ثلاث عورات لكم طوافون عليكم بعضكم على بعض.
Salatu auratin lakum. Ya isa. A taƙaice ba fassarar ayan za mu yi ba saboda lokaci, amma dai ɗiyan maƙota su san lokacin da za a bari su shiga cikin gida. Domin asalin ma dalilin saukar wannan aya, wata tsohuwa ce ke da jika baligi, da rana tana ƙailula takan sake jikinta ta sha iska, sai yaro ɗaya da ya zo sai ya faɗa mata cikin ɗaki, wai ɗakin kakashi ne. Ta kai ƙara ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ta wannan abin bai yi mata daɗi. Ubangiji ya jidda wa'annan ƙa'idoji kafin alfijir lokacin sahur, da rana in ana baicin ƙailula, da kuma bayan an gama sallar isha, yara su kama kansu daga ɗakunan iyayensu. Duk da yanzu mun samu sauƙi, lungun uba daban, lungun uwaye mata daban, kuma da makullai iri-iri, wani ma ɗaki ne ƙofa biyar. Amma duk da haka dole ne a ɗauki mataki, kuma yana cikin dalilai ka samu Bulugul Maram, hadisi ne sahihi, wa in tala ahadukum fala yadkhul ahlahu laylan. Yana cikin dalilai da aka ce idan mai gida ya tafiya, ya je Abidjan ko ya je Ghana ko ya je Balkina, ya je Umara, ya je ina, ya je Yamai, ya yi sati biya daɗe bai gida, to ranan da zai dawo to kada ya shiga cikin iyalin shi da rana, ya ɗan samu inda ya laɓe Lailan, da dare, fala yadkhulu ahlahu lailan, kada ya shiga wurin iyali ne da dare, da rana ya samu wani wuri ya laɓe har sai dare yayi sannan ya shigo. Shin wannan hukuncin yana nan ko hukuncin ya wuce? A maƙasud shari'a, ahlul ilm suka ce ba a kore hukunci a ce ya wuce, sai dai a lura da hikiman shi a usulul fiqhi. Usulul fiqhi shine usul ma'rifatud dalil. Don haka kenan idan akwai telefon da za ka yi waya daga Yamai, daga Ghana, daga America, daga Saudiya, ka ce ma iyalinka ranar Laraba muna dawowa gida, to babu doka. In ka shigo da rana ba ka yi laifi ba, domin abin da aka hana ka ka shigo da rana sai da dare saboda shi ya kawo. Domin mace in mijinta bai nan, irin wani doguwar kwalliya da tsafta bata cika yin shi ba. Masu tawilin cewa wai gudun kada ka zo ka same ta ta yi baƙo, wannan tawili ne na ɓanna. Annabi bai wannan magana abadan, bai zargin mata aure da fasikanci. Abin da yake nufi shine mace bata cika son mijinta tana ƙazan-ƙazan ba. Don haka in ka tsaya da rana bakin gari sun dawo da yaƙi, an gansu ga su can da ƙura na tashi, an ajiye raƙumai, an hasa wuta, ana abubuwa. To kenan sai mata su shiga wanka, wasu su shiga kitso, wasu su shiga kenan, tun da lokacin babu telefon. Amma yanzu tun da akwai telefon, akwai takarda, akwai hanyoyin mawasalat da yawa. Don haka idan ka ce musu za ka dawo, ka faɗi lokacin da za ka dawo, to kana iya shiga wurin iyalinka da rana ko ka shiga da dare, saboda ka ba su sanarwa kafin ka zo. Menene makasudin hadisi? Makasudin hadisi shine duk hanyar da za ka sa matarka ka ji ba ka sonta, ka kauce ma wannan ɗabi'a. Duk abin da zai sa matarka ta ga ba ta son ka, ka kauce ma wannan ɗabi'a. Wastausu bin nisa'i khaira, khairukum khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli. Kamar yadda na faɗa, ku yi haƙuri mu taƙaita wannan walima a nan. Abinda muke maka roƙo, Allah shi ma wannan yaro albarka, Allah ya raye shi rayuwar sunna, Allah kuma ya ƙarfafe shi da arziki na duniya da na lahira. An gaya min lokaci yayi, amma ina neman in ƙara ma kaina ko da minti 3, 5. Dalili, saboda ina kwaɗayin in tunatar da ku yau ne 22 ga watan Zilƙa'ada, hijira shekara 1443. Ya rage muna kwana 7 ko kwana 8 mu shiga Zilhijja. Wannan Zilhijja da za mu shiga, malaman fuqaha rahimahumullah sun rubuta mana da dalilai masu ƙarfi cewa duk wanda zai yi layya ya sani cikin kwanan nan 8 kada ya sake aski sai bayan kwana 10. Matuƙar ba alhaji ba ne wanda ya tafi aikin haji ko umara. Da mu da matanmu, wadda ke kitso, ke gyaran gashin kai, tana da niyyar layya, ko da mai gidanta zai yi layya shi yi niyyar lada tare da ita, to a gyara gashin kan nan cikin kwanan ga 7. Kada a shiga Zilhijja a taɓa gashin kai, ko na mace ko na namiji, ko gashin kai ko gashin mara ko gashin hamata. A tabbatar da cikin kwanukan nan za a iya gyara su. In aka kai 10 ga wata, 1 ga watan sallah babba Zilhijja, akwai buƙatan musulmi su girmama wa'annan kwanuka guda 10, kamar yadda Alƙur'ani ya ce, walfajiri.
بسم الله الرحمن الرحيم. والفجر وليال عشر.
Ubangiji ya yi rantsuwa da daruruwan nan guda 10, sai ya ce wa layalin ashiri, ni Allah ina rantsuwa da daruruwan Zilhijja guda 10, domin ittifakan hadisi ya tabbatar da wannan daruruwan 10 su ne Allah ya yi rantsuwa da su saboda fa'ida su da yawa, saboda hadisin Abdullah bin Abbas radiyallahu anhu wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma min ayyamin al'amalu salih fihinna ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam. Qalu walau jihad fi sabilillah, qala walau jihad fi sabilillah illa rajulun kharaja bi nafsihi wa malihi thumma lam yarja' ba'da dhalika bi shay'in. Wannan hadisi ne na Muslim, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadisin Abdullah bin Abbas, annabi ya ce duk kwanukan da muke da su a duniya babu kwanakin da addini da aikin ƙwarai da magana ƙwarai, istighfari, karatun ƙur'ani, azumi, salati, sadar da zumunta, sadaka, sharan masallaci, gyaran makabarta, kabarbari da sauransu, da salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam, babu kwanukan da suke mafi soyuwa ga Allah kamar kwanukan nan guda 10 da za mu shiga nan da kwana 7. Su ne mafi soyuwa ibada ga Allah a wurin ɗan adam. Saboda haka sahabbai suka ce da annabi sallallahu alaihi wasallam walau jihad fi sabilillah, ko da jihadi cikin hanyar Allah, qala walau jihad fi sabilillah, ko da ko jihadi ne cikin hanyar Allah, aikin ƙwarai cikin kwanukan nan 10 da muke tinkara ya kai ya fi shi alkhairi. Sai annabi ya ce illa rajulun, sai dai wani mutum kharaja bi nafsihi wa malihi, wanda ya fita ya tafi yaƙi da rayuwan shi da dukiyan shi, bai dawo da komi ba, kenan ya mutu kuma dukiyar gaba ɗaya an rasa ta, shi ɗaya da ka kamantawa da wanda ya ibada mai kyau ko aiki mai kyau a cikin kwanukan nan 10 da muke tinkara. Mafi tsada daga cikin kwanukan nan 10 shine azumin ranar Arfa. Wannan azumi na ranar Arfa zai iya zama sanadiyar yahe maka zunubin shekara guda gaba ɗaya a baya da kuma shekara ɗaya da take zuwa, a dalilin yini guda da kai azumi ranar Arfa saboda baka je aikin hajji ba. In kuma ka ambaci 10 ga watan shi kuma layya, kowane karin gashi guda za a baka lada 10, kuma a dawo a ƙirga gashin jikinka a tara da gashin ragonka ko dabba da kai laye da ita, ko wace lada 10. In kai yanka ragon jini ya zuba, zai zuba da dukkan zunubanka na duniya. Saboda haka ya musulmi, Abdullahi bin Abbas shike zuwa cikin kasuwa, Abdullahi bin Umar su dinga kabarbari don su tunatar da mutane cewa ana cikin layalin ashir. Muna fata Allah shi ba mu ikon raya wa'annan daruruwa, musamman wa'anda ba su je aikin haji ba, su suna cin suna labbaik Allahumma labbaik, kai ko kana nan kana azumi, kuma su yi hadaya, kai kuma ka yi layya, su yi talbiya, su yi kabarbari ranar Mina da jiha shedan, kai kuma ka yi azkar da kabarbari da salati da saukan alkur'ani wa hakaza. Allah ka tsare mana imaninmu da addininmu, ka ba mu lada, ka yi mana gafara. Allah ka taimake mu mu cika da imani. Wallahu alam. Sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa.